الغر المحجلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، يومنا 22 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, 22 ne ko? Daidai da 2 ga watan March, ga watan April ne ko? Miladiyar Annabi Isa 2024. A cikin ikon Allah yau ma mun dawo domin ci gaba da karatunmu na Alƙur'ani a wannan masallaci mai albarka, wanda muke fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu a cikin wanda idan sun saurari zancen Allah suke aiki da shi. A jiya Alaramma ya karanta mana Ayatul Kursi, ba mu samu damar fassara ta ba, don haka za mu fara ta kanta da izinin Allah. To kamar yadda aka sani, Ayatul Kursi ita ce a azama ayatin fil Qur'an, sura aya mafi girma a cikin Alqur'ani. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa, afdalul Qur'an suratul Baqara wa azama ayatin fiha Ayatul Kursi. Mafificiyar sura a cikin Alqur'ani ita ce suratul Baqara. Aya mafi girma a cikinta kuma ita ce Ayatul Kursi, wanda ta ƙunshi abubuwa da yawa na tauhidi, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya siffanta kansa a cikin wannan aya, da kuma irin ayyukan da suka dangance shi, da sauran abubuwa dai da za su zama in ka karanta Ayatul Kursi za ka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa abubuwa da yawa na farla a cikinta. Kamar yadda muka faɗa, tana da falaloli da yawa da kuma khususiyat da yawa, musamman ga wanda yake karanta ta. Daga ciki, duk wanda yake karanta ta a cikin gida, to wannan gidan aka ce shaiɗanu za su bar gidan kwana 30 ba za su dawo ba. Sannan masihirci idan ka karanta ba zai iya samun galaba a kanka ba kwana 40. Saboda haka Ayatul Kursiyu tana da matuƙar falala da ya kamata a riƙe ta, a dinga yawan karanta ta. Sannan ana son karanta ta idan mutum yana wato da matsala ta iska, ana karanta ta ƙafa ɗaya, amma idan aka zo wala ya'udu hifzuhuma huwa al-aliyyul azim sai a maimaita su bakwai, sai a tofa a ruwa, sai a ringa ba wanda yake da matsala ta iska yana sha. In Allah ya yarda, Allah zai warkar da shi da izinin Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Allahu sunan Allah ne da ake ce mishi ismul jalala, wanda suna ne wanda baya ba da aransa ga kowa a cikin halittarsa. Akwai sunaye da yawa da Allah yakan ba wa wani daga cikin bayansa aro. Misali, kamar akwai sunaye da yawa na Allah da ya ba wa manzon Allah. Sannan akwai sunayensa da yawa da Allah yake son mu bayi mu siffantu da wa'innan sunayen. Allah yana son ka siffantu da suna na rahama, da suna na afuwa, da sauran irin wa'innan makamantansu. Kamar yadda manzo Allah yake cewa, takhallaqu bi akhlaqir Rahman, ku ringa ɗabi'antuwa da ɗabi'o'i na Allah ar-Rahman. Saboda haka to wannan suna na Allahu suna ne wanda Allah baya ba wa kowa shi. Shi yasa ake ce mishi ismul jalala. Allah ce la ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai shi. Ba wai ba abin bautawa ba ne, a'a, amma bauta ta gaskiya, bauta ta cancanta sai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da haka duk wanda ya bauta wa wani ba Allah ba, to wannan bautar ba za ta amfane shi a duniya ba, ba za ta amfane shi a lahira ba.
Sannan bai yi bauta a inda ta cancanta ba. Da haka la ma'budu bi haqqin illa Allah, ba wanda za a bauta wa bisa cancanta sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhayyu, Allah shine rayayye, rayuwa kuma wadda take ta dawwama, dama can a raye yake kuma har abada rayayye ne shi, madawwamin baƙa'i, wanzuwa. Alqayyum, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala tsayayye ne a cikin halittarsa, dawwamamme, shi yake jujjuya halitta yadda ya ga dama. La ta'khudhuhu sinatun, Allah Tabaraka wa ta'ala gyangyaɗi baya ɗaukar shi, wala naumun, balantana bacci. Dan haka da a ce Allah zai gyangyaɗi ko bacci, to kaga bacci abu ne da yake ɗauke wato hankalin mutum ko wani abu. To shi Allah ba a siffanta shi da duk wata siffa ta hadisi. Bacci siffa ce ta hadisai, mutane suna bacci, dabbobi suna bacci. To haka shi Allah baya bacci. Daga cikin siffar la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Inda a ce za ka yi bacci, to kaga wani abu zai iya faɗuwa da yake hannunka. To shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala biyadihi malakutu kulli shay, komai da komai na tafin ikonsa. Da haka Allah bacci baya ɗaukar sa, gyangyaɗi baya ɗaukar sa, balle bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, abin da yake cikin sammai da ƙasai duka mulkin Allah ne, halittar Allah ne, kuma bayin Allah ne. Da haka duk abin da ka gani a sama ko ƙasa, Allah nake da ikonsa shi kaɗai. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce akwai wani Allah bayan Allah, to da sama ta ɓaci, da wata sai an yi rigima. Sai wannan Allah ya ce shi yau yana son a yi ruwa, wannan ya ce shi kuma baya son a yi ruwa, ko ba haka ba ne? To amma da ke shi kaɗai ne yake ikon sa, yake mulkin sa, har abada ba za ka taɓa jin wani abu makamancin haka ba. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Ai ma'ana babu wani daga cikin halittarsa da yake yin ceto a gurinsa sai da izininsa Allah Tabaraka wa ta'ala. Don babu wani mai ceto kakaf a halitta. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Ba wanda yake ceto sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi izinin zai yi ceton, shine manzon Allah. Daga nan kuma sai bayan Allah da Allah ya musu izini, shi sa Allah ce illa bi izini, sai da izininsa. Ya alam ma baina aidihim, Allah yana sanin abin da yake gaba gare su halitta gaba ɗaya, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su na duniya da lahira. Allah ya san komai, babu wani abu da yake buya a cikin ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan duk abin da yake cikin halittar Allah da mala'iku na sammai da na ƙasai da komai yana zuwa ne a matsayin bawa na Allah, kamar da Allah ke faɗa, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi. Babu wani abu da yake kewayuwa daga iliminsa illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so. Ai la ya'lamuna shay'an min ma'lumatihi illa bima sha'a. Halitta ba sa sanin komai na ilimin Allah da na sammai na ƙasai sai dai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya sanar da su. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ba wanda yake iya sanin koda kaɗan daga cikin wani abu daga cikin iliminsa sai dai abin da Allah ya so ya sanar da kai, sai Allah ya sanar da kai, sai ka fahimci wani abu. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Kursiyin Allah Tabaraka wa ta'ala ta yalwaci sammai da ƙasai, ma'ana ta kewaye, kamar da hadisi ya tabbata daga manzon Allah, da za ka ɗauki sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu ka jefa a cikin kursiyu, saboda girmanta kamar ka ɗauki ƙwandala ne ka jefa a cikin daji, haka ba za ka ganta ba. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake da kursiyinsa. Kursiyu wani halitta ne na Allah mai girman gaske, wanda kuma hadisi ya tabbata ita kuma al'arshin Allah ta ninninka kursiyu so ninkin ba ninkin ba adadi. Duka wannan Allah yana nuna mana girmansa da ainihin buwayarsa da ikonsa da irin mulkin da yake da shi tabaraka wa ta'ala. Allah ce wala ya'uduhu hifzuhuma. Sannan duk wannan abin da kaji ya faɗa na sammai da ƙasai da kursiyu da iliminsa da halittarsa da duk abin da ka sani da abin da baka sani ba, to wala ya'uduhu hifzuhuma, kiyaye su da kula da su da tafiyar da su baya wahalar da shi. Yanda ka san kamar ka riƙe wani abu a hannunka kana kallon shi, To haka Allah Tabaraka wa ta'ala halittarsa gaba ɗaya take a hannunsa, ba la ta taharraku zarratin, ba wata zarra da take iya motsi illa bi iznihi, sai da izininsa. Wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ba wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa, ba wani ganye busasshe ko ɗanye, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar yana cikin littafin sa mabayyani. Sannan ma tasqulu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wani ganye da zai bushe ya faɗo ƙasa face sai Allah ya san da wannan ganyen. Wa huwa al-aliyyu, Allah Tabaraka wa ta'ala shine wato madaukakin sarki, ya ɗaukaka a saman halittarsa, sannan ya rinjayi halittarsa. Babu wanda ya isa ya yi wani motsi sai in Allah ya ba shi dama ya yi wannan motsin. Al'azimu, Allah kuma shine mai girma mabuwayi a cikin halittarsa, a cikin ikonsa, a cikin mulkinsa. Wannan ita ce ayatul kursi. Ayatul kursi tana da falala da yawa, don haka ya kamata mu lizince ta, mu dinga yawan karanta ta. Da izinin Allah, idan muna yawan karanta ta, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu kariya, zai ba mu tsari akan abubuwa da yawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta a cikin halittarsa. Sannan an ce ita kursiyin nan wata halitta ce ta Allah da ya ta saman saman bakwai, wanda wasu mala'iku, manya-manyan mala'ikun Allah guda huɗu suke ɗauke da wannan kursiyin. Wannan mala'iku guda huɗu, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya halicci ɗaya mala'ikan da surar ɗan adam, sai ke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta bani Adama, mu kenan. Ɗaya mala'ikan kuma sai Allah ya halicce shi da surar saniya ko sa, sai wannan mala'ikan yake roƙon Allah ya azurta wato dabbobi. Ɗaya mala'ikan kuma Allah ya halicce shi da sura ta mikiya, shi kuma kullum yana addu'a Allah ya azurta tsuntsaye. Ɗaya kuma mala'ikan sai Allah ya halicce shi a ainihin da sura ta wato wannan yana addu'a ga ɗan adam, wannan kuma yana addu'a da ainihin wato dabbobi, wannan kuma yana addu'a ga tsuntsaye. Kowanne yana addu'a kan Allah ya azurta halittun da Allah ya halitta da siffarsa. Ina fata ana ganewa. To wayannan mala'iku guda huɗu su ne suke riƙe da al'arshi, a kursiyu. Ita kuma kursiyu Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, allazina yahmiluna al'arsha. Su ma malamai sun ce wasu mala'iku ne guda takwas, su kuma da suke riƙe da wato ainihin al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na haka muna roƙon Allah ya azurta mu a cikin arzikinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa, albarka sayyidina Rasulullahi. Malam, mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. To kamar yadda na faɗa a baya, mala'iku guda huɗu da suke ɗauke da al'arshin Allah, ko in ce kursiyin Allah, ɗaya a surar Adamu yana roƙon wa ɗan adam arziki ko kuma bani Adamu arziki, ɗaya a surar sa yana roƙawa dabbobi arziki, Ɗaya a surar zaki yana roƙawa namun daji arziki, ɗaya kuma a surar wato mikiya yana roƙawa tsuntsaye arziki. Haka Allah ya tsara a ikonsa, kuma haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake tafi da al'amuransa. Wasu malaman suka ce wannan aya da aka karanta la ikraha fid din har zuwa khalidun suna daga cikin ayatul kursi, amma malamai mafi rinjaye suka ce a'a, ayatul kursi aya ɗaya ce, saboda annabi ya ce a azamu ayatin, saboda haka daga nan ta ƙare. La ikraha fid din an shiga wani karatu ne sabo. Wannan aya kuma ta faru ne akan wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya musulunta, an ce shine Abul Hussein. Da ya musulunta sai zama akwai ‘'ya'yansa guda biyu, su kuma tun kafin zuwan manzon Allah Madina sun karɓi addinin Nasara, Kiristoci ne. Naka da ya karɓi musulunci ya ji daɗin musulunci, sai ya zama yana son ya zama su ma dole sai ya tilasta su sun shigo addinin musulunci. To shine ya samu manzon Allah sallama yake koka mishi akan yaran nan fa sun ƙi su musulunta, kuma gashi yana son lalle lalle dole ta ƙarfin tsiya sai sun musulunta. To Allah sai saukar da aya. Kun san da yawa idan aka zo aka kawo manzon Allah wata mas'ala, to manzon Allah baya ba da amsa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da amsa. Sai Allah ce la ikraha fid din, babu tilas a cikin addini. Ma'ana ba za ka takura wa wani dole ka ce ko yana so ko baya so sai ya shiga addini ba, saboda shi addini wani haske ne na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake shirye da bayansa zuwa gare shi. Wanda bai ga hasken nan ba, ba zai iya shiryuwa ba. Allah ce qad tabayyana rushd min al-ghay, haƙiƙa wato ainihin shiriya haƙiƙa tana bayyana daga ainihin ɓata da kafirci. Da haka yanda musulunci yake a bayyane, haka kafirci yake a bayyane. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, sai ya bayyana wa kafiri musulunci, sai ya gane daɗin musulunci, sai ya shigo musulunci. Haka kuma idan Allah bai so ba, to ba yanda za a yi mutum ya iya gane musulunci ba da tana ya shiga. Da haka ba a takura mutum a ce lalle lalle sai ya shiga addini, domin addini na Allah ne. Allah ce faman yakfur bi tsaguti, duk wanda ya kafirce wa tsagutu. In aka ce tsagutu ana nufin duk wani abu da zai raba ka da Allah, duk wani abu da zai shagaltar da kai ka bar Allah, to wani abin ɗagutu ne. Amma mafi yawancin malamai suna magana akan gumaka, ana kiransu ɗagutai. Wasu kuma suna magana akan shaiɗanu. Da amma malamai sun ce duk wani abu da zai hana ka bin Allah, ko wani mutum ne ya zama ya shiga gabanka, ya raba ka da Allah, ya raba ka da manzon Allah, ko ya sa ka bauta mishi, ko ya sa ka yi mishi wani abu wanda Allah ya cancanta a yi wa, to wani abin ya zama ɗagutu. Idan wani mai mulki ne ya zama ya ja ka akan ka bar Allah ka koma ko bauta masa, ko kuma ka ya raba ka da Allah ka shiga wata hidima daban ba ta Allah ba, to wannan abin ya zama ɗagutu a wajenka. Idan matarka ce ta ɗauke hankalinka ta raba ka da Allah, ta raba ka da manzo Allah, ita ma ta zama ɗagutu. Idan ɗanka ne ya raba ka da Allah, ya raba ka da manzo Allah, shi ma zama ɗagutu. Idan mijinki ne ya raba ki Allah da manzo Allah, shi ma zama ɗagutu. Ina fata ana ganewa. A taƙaice duk abin da zai raba ka da Allah, ya raba ka da manzon Allah, ya raba ka da hanyar da Allah yake so ka bi, to wannan abin ya zama ɗagutu. Shi yasa Allah ya ce faman yakfur bi ɗaguti, duk wanda ya kafirce wa ɗagutu ya rabu da shi, wa yu'min billahi, sannan ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wasqa. To hakika wannan yayi riko da igiya mai aminci, igiya mai ƙwari, lam fisama laha, wadda ba ta tsinkewa, ba ta wato motsawa, ballantana ma ta tsinke. Wallahu sami'un, Allah Tabaraka wa ta'ala mai ji ne ga duk abin da kowa yake faɗa, alimin, sannan masani ne ga abin da kowa yake aikatawa. Allah ya ci gaba da cewa Allahu waliyyul ladzina amanu. Allah Tabaraka wa ta'ala shine majibincin lamarin waɗanda suka yi imani. Allah ka samu a cikin su. Shi yake taimakon su, shi yake jibintar lamarin su, shi yake shiga cikin harkokin su, shi yake musu komai. In dai ka yi imani, to Allah shine mataimakinka. Sai Allah ce yukhrijuhum minaz zulumati ila nur, shine yake fitar da su daga duhu ko kuma daga duffai na kafirci, ila nuri, zuwa hasken imani. Wallazina kafaru, su kuma wanda suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa manzon Allah, awliya'uhum tagut, majibintan lamarin su su ne ɗagutan nan da suka dogara da su, ko suke bauta musu in gumaka ne, ko suka raba su da Allah idan wasu mutane ne, ko ma menene dai, to su ne suke zama majibincin lamarinsu. Me suke yi musu? Yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, suna fitar da su daga duhu zuwa, wato daga haske na imani zuwa duhu na kafirci. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce ula'ika ashabun nar, wa'annan kafirai da suke bin ɗagutai su ne ma'abota shiga wuta, hum fiha khaliduna, sannan kuma su ne wanda za su dawwama a cikin wannan wutar. Allah ya kiyaye mu. Da haka nan abin da Allah yake nuna mana shine duk wanda zai raba ka da Allah, duk wanda zai raba ka da manzon Allah, duk wanda zai raba ka da harkar Allah da harkar manzon Allah, to wannan abin kai ƙoƙari ka guje shi, wannan mutumin kai ƙoƙari ka guje shi. Kai ko wayarka ce kaga za ta hana ka wato ibada, za ta shagalantar da kai ka bar harkar Allah da manzon Allah, to kai ƙoƙari wannan wayar ka rabu da ita. Ina fata ana ganewa. Da yawa mutane idan suka ga wani abu zai ja hankalinsu, to suna barin shi gaba ɗaya, saboda duk abin da zai raba ka da Allah da manzon Allah, to wannan abin zai raba ka ne, zai fitar da kai daga haske ne ya tura ka zuwa duhu. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce mai
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فات بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعد يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa alam tara ila allazi ko Alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih an atihi Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahim fa inna Allaha yati bish-shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin.
Na'am.
Aw kalladhi mara ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما وبعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. الله تبارك وتعالى يسي ألم ترى baka gani ba ne ya Rasulallahi, shin baka yi duba ba ne? Wannan wato wata magana ce ta hikima da jan hankali, wato da kuma kai mai saurare a nuna maka ga wani abu ne na ban mamaki, ga wani abu mai mahimmanci da ya kamata ka mai da hankali ka saurare shi. Shi sa Allah ya ce alam tara ilal ladzi hajja Ibrahim fi rabbihi, shin baka yi duba ba ne zuwa wani Wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim a cikin lamarin Ubangijinsa? Wane ne wannan? Shine Lamarudu ɗan Kan'an, wani babban arni ne. Shi Lamarudu ɗin nan asalin baba shi wato mijinta sarki ne, amma baya haihuwa. Don haka sai ta ga cewa idan har wannan sarkin ya mutu bai taɓa haihuwa ba, to ƙarshe mulki zai bar gidan. Da haka sai ta je ta nemi wani mutum ta yi zina da shi, ta samu ciki, sai ta haifi Namarudu ɗan Kan'ana. Kaga ɗan zina ne kenan. To sai zama babban mushriki, maƙiyi ga annabin Allah Ibrahim ala nabiyina alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin wanda ya haɗa wannan wuta domin a ƙona Annabi Ibrahim. Aka haɗa wuta ganga-ganga, wanda wutar aka ce ba wanda ya isa je ko da kusa da ita saboda irin huruwar da ta yi. Ƙarshe sai da aka samu majaujawa, shine asalin majaujawa, aka sa aka ringa juya Annabi Ibrahim, sannan aka jefa shi. Lokacin da aka jefa shi cikin wannan wutar, aka ce sai da wani mala'ika ya zo ya ce ina son zan taimake ka domin kada ka faɗa cikin wannan wutar. Sai ce in dai taimakon ka ne ba na so. In ji wa? In ji Annabi Ibrahim. Wani ya zo shi ma ya taimake shi, duk wanda ya zo sai ce in dai taimakon ka ne ba na so. Taimakon wa yake so? Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine shi kuma Allah da ya ga cewa taimakonsa yake so sai ce ke wuta ko ni bardan wa salamun ala Ibrahima, ki zama sanyi, sanyin kuma wa salaman da aminci, kada ki zama sanyi da zai cutar da shi. Domin da Allah ce ta zama sanyi kawai, to za ta iya zama kankara sai ya daskare in ya shiga. Sai ya zama kawai sanyi yadda ka san kamar ya shiga AC. Aka shiga cikin wannan wuta ya gama duk abin da zai hauta ta ƙone kurmus ta ƙare. Annabi Ibrahim ya fito garau, ba abin da ya same shi. To bayan wannan abin ya faru da Namaruzu da Annabi Ibrahim da duk jama'ar gari, to shine wannan abin kuma ya faru na biyu. Shine shi wannan mutum da yake jayayya da Annabi Ibrahim a cikin mulkin sa, an atahu Allahul mulka, saboda Allah ya bashi mulki. To shine sai ya zo ya samu Ibrahim alaihi salam yake cewa wato fi rabbi an atahu Allah iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Yaya ubangijin nan naka yake? Ina son ka bani labarin ya yake. Annabi Ibrahim sai ce rabbi allazi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na shi yake rayawa shi yake kashewa. To shi ma sai ya ce a ana uhuyi wa umit, ni ma ina rayawa kuma ina kashewa. Sai ya ce a je a duba gidan yari a kawo mutum biyu, ɗaya an yanke mashi hukuncin kisa, ɗaya kuma zai yi wasu kwanaki a sake shi. Sai aka kawo su. Ya ce wane ne wanda za a yi mashi hukuncin kisa? Aka ce wannan ne. Sai ce to na yafe maka, na sallame ka, tafi kama gabanka. Waye wanda kuma ya kamata a ce an sake shi? Aka ce wannan ne. Sai ce ku sare mashi kai. Sai ya kashe shi. Ya ce kaga na raya wannan, na kashe wannan. Sai Annabi Ibrahim ya fahimci to wannan wawa ne, bai san inda aka dosa ba. Saboda sai yake to bari ya canza mashi salo. Da ya gane wawa ne, sai Annabi Ibrahim sai ce to fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi. To ni Ubangiji na da kake tambaya yana fito da rana ta gabas kullum ba ta fashi. Ina son ka fito da taka ta yamma. Abu hitar lazi kafar. A nan sai kafir ya ɗimauce, ya ga cewa wannan aikin da ba zai iya ba. Misala ce wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya shirye da mutanen da suke azzalimai. In dai mutum ya zama kafirci ne, kafircinsa na gaske ne, to duk abin da zaka gaya mishi ba zai yadda ba. Abu Jahal sun ja da manzon Allah. Aka ce lokacin da za a yi yaƙin Badar, wani mutum ya ja Abu Jahal gefe ɗaya, yake cewa ina son ka gaya min gaskiya, wannan mutumin da kuka taso za ku yaƙa tun daga Maka kun yi runduna, me yasa za ku yaƙe shi ne? Me ya muku? Aka ce Abu Jahal ya duba hagu da dama bai ga kowa ba, ba wani idon sani. Sai ce wallahi wannan mutum mai gaskiya ne. Ya ce amma abin da ya sa shi ya zo yana son lalle sai an daina bautar gumaka an bauta wa Allah shi kaɗai. Wannan gumakan kuma idan an zo maka za a yi bautar su ana ba mu hadiyya. Idan kuma aka ce an babbautar su an koma an bi shi, mu girman mu da ɗaukakan mu da yadda ake ganin mu ne manya, shikenan mun zama ƙanana sai dai mu bi shi.
Ina fata ana ganewa. Saboda haka da yawa wanda zaka ga wani bawan Allah ya fito sun ƙi bin, sun ƙi yadda da shi, wallahi ba wai ba su yadda mutumin kirki bane, a'a, hasada ce. Ko bayan Allah na kware, waliyan Allah, zaka ji an ce wani kaza, wasu fito sai ta yaƙa su. Mafi yawanci wallahi hasada ce. Amma an kace su gaya maka menene laifin wani ne yake, sai dai ta kirkira ƙarya da ƙarairayi. Amma in za a faɗi haƙiƙanin gaskiya, an san wane na Allah ne, wane Allah yake bi, wane manzon Allah yake bi. A'a, me yasa ba za mu bi shi ba? Idan muka bi shi, mu namu girman ina za mu kai shi? Ina fata ana ganewa. To wannan shine abin da ke faruwa da bayan Allah tun da kan annabawa da manzanni da waliyai. Dan haka shi ma wannan abin da ya faru da Annabi Ibrahim da Namrud kenan. Kaga ya san shi ba zai iya fito da rana daga yamma ba, dan haka kawai sai ya shiru ya ɗimauce, amma ba zai iya yin komai ba. Don haka wannan magana a batta. Allah ya kiyaye mu. To sai Allah ya shiratu sai ya kawo mana wata kissa, saboda Allah tabaraka wata'ala cikin hikimarsa da irin salo nasa, wato yana son idan ya kawo abu to ja hankali mutane kuma su karɓi saƙon. To da haka sai ya dakatar da wannan kissar, sai ya shigo da wata. In ya gama da ita kuma sai ya shigo sai ya ƙara shi maka wacce kissa ta Annabi Ibrahim da wannan bawan Allah. Sai ya ce aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatin ala urusha. Sai ya kawo kissa wani bawan Allah da ake kiran shi Uzairu. Uzairu wani babban bawan Allah ne wanda malamai suka ta saɓani, wasu suka ce annabi ne, wasu kuma suka ce a waliyin Allah ne. Amma mafi rinjaye an ce waliyin Allah ne. Za mu ga a can cikin suratul Tauba Allah ya ce wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Su wato nasara sun ce Isa dan Allah ne, su kuma Yahudawa suka ce a Uzair shi ma dan Allah ne. Me yasa suka ce dan Allah ne? Ga dalili. Shi Allah ce aw kallazi mara ala qaryatin, ko kuma ga wata kissa ta wani wanda ya wuce a bisa wata alƙarya, ita ce Baitul Muqaddas, wa hiya khawiyatun ala urusha. An ce a lokacin wani sarki da ake kira Buktansar ya yaƙe ta, yayi kace kace da ita, ya zama ba kowa, ta zama kango, ba kowa a cikinta. To wannan Uzairin bawan Allah ne, waliyin Allah ne salihi. Sai yake cewa anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha, saboda girmama ikon Allah, ba dan jayayya da Allah ba zai iya ba, sai ke cewa ko yaya Allah zai iya raya wannan alƙaryar da mutanen alƙaryar bayan duk sun mutu? Ai yana faɗan wannan saboda shi bawan Allah na ƙwarai kullum Allah yana son ya ringa nuna mishi abubuwa don ya ƙara gane girman Allah. Nan take kawai fa amatahu Allah, kawai sai Allah ya ɗauki rayuwa sai ya mutu. Da ya mutu ɗin nan mai ata amin, sai da ya shekara 100, sun ma ba'asa, sannan kuma sai Allah ya tashe shi. Da Allah ya tashe shi, qala ta'ala lahu, sai Allah ya ce mishi kam labista, yanzu wannan mutuwar da kai da ka tashi, ko kuma wannan baccin da kai, tunda shi na zaton bacci yayi, sai ce yanzu kaman kwana nawa kai? Qala, sai ce labistu yawman, sai ce wuni ɗaya na yi, aw ba'da yawmin, ko kuma a'a ban ma kai wuni ɗaya ba. Sai Allah ya ce a'a, saboda shi a zaton shi bacci yayi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bal labista mi'ata amin, ka rayu ka kwanta a nan shekara 100, ƙarni guda. Sai Allah ya ce to amma fanzur ila ta'amika. An ce ya taho da wato kayan marmari akan jaki wanda aka ce ɓaure ne, ya taho da abin sha na tsimi da yake amfani da shi. To amma saboda Allah ya nuna masa ikonsa, sai Allah ce fanzur ila ta'amika, duba abincinka da ka taho da shi, wa sharabika, da abin shanka. Da ya duba sai ya gansu lam yatasanna, suna nan inda suke ba su canza ba. Duk tsawon shekara 100n nan Allah ya bar su a yanda suke. Ina fata ana ganewa. To sai Allah ce amma wanzur ila himarika, kana da jaki ai, to duba jakinka ya yake. Da ya duba jakin nan sai ga jakin ya mutu, ya riɓe, ya rididdige, ya zama ƙashi, ƙasa da ta cinye shi ma, sai dai ɗan ɓargon ƙashi ƙashin yake gani fari fat. Ina fata ana ganewa. Da ya gan shi haka sai Allah ce to mun yi haka ne wali naj'alaka ayatan linnasi, dan mu sanya ka zama aya ga mutane dan su yarda da tashin alkiyama. Wanzur ilal izami, sai Allah ce to dubi wannan ƙashin da ka gani na jakin nan da ya rididdige, gashi na fari, to kalle shi. Abin da muke so ka kalle shi shine kaifa ninshuzuha, yaya za mu raya shi, summa naksuha lahaman, sannan mu mayar da naman jikinsa.
Kawai sai kura wannan ƙashin na jakin ido, kawai sai ga jakin nan yana haɗuwa, wancan ya taso ya haɗa wannan ƙwarangwal, sai gashi ya haɗu, ga kai, ga ƙafafuwa, ga ƙwarangwal na jaki a tsaye. Kawai sai ga Allah yana tasan nama, yana rufe wannan fatar da wannan ƙashin, yana rufe fatar, yana rufe ƙashin. Bayan ya gama, kawai sai Allah ya ringa rufe shi da ainihin fata da gashi. A gaban shi sai ga jaki lafiyayye, kuma jakin nan nashi da ya sani.
Allahu akbar.
Yana zama jakin nan, kawai sai jakin nan sai wannan kukan da suke, irin kukan jakin nan. Ina fata ana ganewa. Kaga idan ya ga wancan kayan marmarin ba su yi komai ba, sai ya ɗauka a ai ba abin da ya faru. To sai Allah ya ce to duba jakin, sai ga to ai gashi ya rididdige. To sai Allah ya tada shi. Da ya tada shi sai ya ce to ka sani annallaha ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan komai. Cikin ikonsa gashi ya tada matace a gabanka. Wannan an mishi haka ne don ya ƙara imani, ba wai don ba shi da imani akan Allah zai hakan ba ne. To kuma Allah ya faɗa cewa wali naj'alaka ayatan lin, saboda mu ma mu gane cewa lalle fa Allah mai tada matacce ne. Wanda yake ganin ba zai tashi matacce ba, to ga yanda Allah yake tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala idan muka kula za mu gana yawan kawo mana misalai akan tada matacce. Ba wani abu ne ba, saboda mafi yawancin duk jayayyar da ɗan adam yake da duk tsaurin kan da ɗan adam yake, mafi yawanci abin da yake sa shi yake yi shine rashin imani da za a tashi. Ko a yanzu abin da yake sawa wasu za ka ga suna yin abubuwan da suka ga dama, wallahi in ka shiga ƙarƙashin zuciyarsu da za ka bincika, ba su yarda za a yi tashin alƙiyama ba. Domin wanda ya yarda za a yi tashin alƙiyama, za a yi mishi hisabi, wallahi wani abin ba zai yi ba, duk taurin kan mutum. Amma rashin imani da wannan sai mutum ya ta aikata abin da ya ga dama, ya gani ke in ya mutu kawai shikenan, ya mutu kawai shikenan, ya zama ya rididdige, ya za a tashe shi? Haka ma suke cewa ayin na lama ba'usuna khalqan jadidan, ta ya za a tashe mu a matsayin wasu halitta sabuwa? To wannan abin yanzu ya shigo, an zamanantar da shi. Yanzu da yawa akwai wa'inda muna nan muna cuɗanya da su, amma wallahi akan wannan aƙida suke. Na san da yawa daga cikin su sun san wani bawan Allah da aka kama shi 'yan shekaru baya kaɗan, ɗan nan garin ne, musulmi ne, baban shi musulmi, baban shi musulma, komai nashi musulmi, ya yi karatu a BUK, ba zan faɗi sunan ba, amma na san wasu sun sani. Amma wannan mutumin abin da ya fito yana kamfen akai shine akan duk abin da Qur'ani ya zo da shi ba gaskiya ba ne. Haka yake kamfen, kuma a hakan a garin nan sai da ya ja mutane da yawa daga cikin musulmi suka bi wannan aƙida tashi, wanda wannan ne ya sa ma har aka kama shi, a yanzu haka yana tsare. Wani kuma daga cikin irin wanda ya zo da wannan aƙida, shi kuma ɗan Maiduguri ne. Ƙarshe da aka ga za a kama shi, sai ƙungiyoyin duniya masu kare 'yancin ɗan adam suka ɗauke, suka mishi biza, suka mai da shi ƙasar su. Yanzu yana cikin yana rayuwar shi yadda ya ga dama. Saboda me? So abin da suke so shine waddu la takfuruna kama kafaru fa takununa sawa'a. Dama Allah ya faɗa, su burin su ku zama kafirai irin yadda suka zama kafirai, ku zama dai duk ɗaya ku da su. Shi sa ƙasashen Turawa da yawa za ga maguzawa ne. Akwai wani masani da yake cewa an yi bincike a ƙasashen Turai, kashi 85 maguzawa ne, ba sa Kirista, ba sa Musulunci, ba sa komai, kawai zaune gari banza ne, 'yan iska. Ina fata na ganewa. To yanda suke nan haka suke so kuma ku zama. Shi yasa duk duniya babu abin da Yahudu da Nasara suka tsana irin addinin Musulunci. Domin addinin Musulunci shine zai saita ka, zai nuna maka kaza mai kyau ne, kaza babu kyau. Shi zai nuna maka cewa wannan rayuwar ba komai bace, dan kai tattalin rayuwar lahira. In dai mutum zai yi wannan rayuwar irin ta Musulunci, to za ka same shi da kirki, za ka same shi da sanin ya kamata, za ka same shi da girmama ɗan adam, za ka same shi da tafiya a bisa tsari, za ka same shi kuma cikakken mai hankali. Amma duk wanda ya tafi a wacce rayuwar ta hauka, za ka same shi tibaran mahaukaci ne. Ina fata ana ganewa. To shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala za mu gana yawan kawo mana misalai don mu gane ikon Allah akan tada matacci, don mu sani Allah zai tashe mu, kuma Allah zai mana hisabi. Idan mun yi daidai za mu gani, in mun yi ba daidai ba za mu gani. Allah ka ba mu ikon yin daidai. Sai Allah ya ce mu.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasirhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma du'hunna yatinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun Hakim. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Allah Tabaraka wa ta'ala sai sake dawo da magana Annabi Ibrahim. Dan yanzu kaji yanda Allah ke tada matacce ko? To shikenan, to yanzu kuma ga Annabi Ibrahimu badadin Allah wanda yake so Allah ya nuna mashi yaya yake tada mataccen nan. Yana so ya yadda ba bai yadda ba, amma yana son ya gani ra'ayil aini saboda ya ƙara imani. Sai Allah ce wa idza qala Ibrahim, ka ambata musu ya Rasulullah, ka tunasar da su yayin da Annabi Ibrahim yake wato roƙon Ubangijinsa, yake cewa rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Ubangiji ka nuna min yanda kake raya matacce. Ƙala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce awalam tumin, ya Ibrahim baka imani ba ne? A wannan tambaya ce ta ya san yayi imani, amma yana son ya amsa mashi saboda ya nuna mashi soyayya, ya nuna mashi cewa lallai duk abin da yake so za a yi mishi. Qala bala, sai Annabi Ibrahim ya ce a'a ya Rasulullahi, lalle eh amantu, na imani, walakin sai dai na roƙe ka ne li yatma inna qalbi, dan zuciyata ta ƙara samun nutsuwa in gani ra'ayil aini. Sai Allah ce to an gama ya Ibrahim, domin kai masoyinmu ne, kai badaɗinmu ne. Fa khuz arba'atan min at-tayr, ka je ka nemo tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilaika, sannan ka yanka su, ka cakuɗa su da naman su da ƙashin su da ainihin ɓargon su, ka cakuɗe ka dandake su a waje ɗaya. Abin da Allah ya ce ki yayi kenan. Sai ce sun maja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, sannan sai ka ɗauki kowane juz'i daga cikin wannan tsuntsayen ka ɗora akan wani dutse daban-daban. Sun mad'uhunna, sannan sai ka kira su, yati na ka sa'a, su zo maka suna masu gaggawa. Annabi Ibrahim kuma sai ya haka. Annabi Ibrahim da ya tashi aka ce sai nemo zakara, sai nemo ɗawisu, sai nemo hankaka, sai nemo mikiya. Wannan abubuwa guda uku, guda huɗu da Allah ya bashi iko ya nemo dukansu, kowanne yana da hali irin na ɗan adam. Zakara kamar yadda aka sani yana yawan bin mace, yana yawan jima'i, to ɗan adam shi ma haka yake. Na biyu sai wato hankaka, mai da ɗan wani naka, ɗan adam shi ma yana irin wannan halin. Na uku sai mikiya, mai hangen me, ɗan adam shi ma yana da irin wannan halin. Sai na huɗu wanne ne? Ɗawisu, yana son ado, ɗan adam shi ma ba dama ne wajen son ado. To da Allah da ya haɗa su sai ya yanka su, sai ya dandaka su da naman da ƙashin da tsokar, sai ya cakuɗe jinin waje ɗaya. Bayan ya gama cakuɗe su sai kuma ya raba su gida huɗu, ya raba wannan, ya raba wannan, ya raba wannan. Sai ɗauki wannan sai kai shi kan wancan dutsen ya aje, ya ɗauki wannan ya sa shi akan nan, ya akan wani babban dutse. Bayan ya gama sai ya ɗauko kawunansu gaba ɗaya sai riƙe a hannunsa, sai ya ce zakara. Da ya kira zakara kawai sai ya ga wancan ƙashin ya tashi daga kan dutsen nan ya koma kan wancan, wancan ƙashin ya taso ya haɗa wannan, wannan naman ya haɗu, sai ga ƙashin ya haɗu, sai kuma naman shi ma can ya taso ya haɗa wannan, wannan ya taso da wannan. Bayan ya gama sai ya lulluɓe jikin ƙashin, sai kuma gashin na can ya taso, na can ya taso, sai ya haɗu, sai ga zakara ya haɗu a tsaye amma ba kai.
Da ya taho da gudu sai ya sa mashi kan hankaka sai ya ki karɓa, sai ya sa mashi kan mikiya sai ya ki karɓa, da ya sa man na zakara kawai sai ya karɓa, sai ya ce ƙiƙiriki, sai ya ƙara gaba. Sai ya kira hankaka, shi ma sai ya haka, ɗawisu ya haka, haka dukkan ya musu. Da ya ga haka, kaga Allah ya mashi ya gani ra'ayi ra'ayi. To shine Allah ce wa alam, ka sani, annallaha, haƙiƙa Allah azizun, mabuwayi ne, ba abin da ke gagararsa, sannan hakimin, sannan mai hikima ne a cikin ikonsa. Kaga ya tashi daga ilmul yaqini ya koma ainul yaqini. Ka gane ko? Da can ya yaddan, amma yanzu kuma ya gani ra'ayi aini. Ina fata ana ganewa. To shine bayan Allah ya ba mu wannan kisa, ya ba mu wannan labarin dan mu ma mu ƙara samun yaƙini akan aikin Allah. To sai kuma ya ciratu zuwa ga kuma wani aiki da Allah yake so mu yi, mu ciyar da bayan Allah, mu taimaki bayan Allah, Allah zai mana sakayya mai kyau. Amma kafin nan, idan muka kula za mu ga Annabi Ibrahim ana ce mishi Khalilur Rahman, badadin Allah. Annabi Muhammadu ana ce mishi Habibur Rahman, Habibullahi, masoyin Allah. To kuma kowa ya san Annabi Muhammadu ba sama da shi a gurin Allah. To me bambancin su? Bambancin shine shi Annabi Ibrahim duk abin da ya roƙa ce Allah ya yi, Allah zai mishi. Yanzu dai kun ji cewa ina son ka nuna min yadda kake raye matacce, Allah bai mishi ba? Ya yi mishi, amma sai da ya roƙa ko ba sai ya roƙa ba? Sai da ya roƙa. To bambancin su da mazala, shi kuma mazala ba sai ya roƙa ba. Shi kawai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya duba ya ga me annabi yake so sai ya mishi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha. Lokacin da manzo Allah yake son a juya alƙibla ya ringa kallon Ka'aba, ya daina kallon alƙiblar Yahuda Baitul Maqdis, bai roƙa ba. Kawai sai Allah ce mun ga jujjuyawa fuskar ka, kana kallon sama, kana son a juyar da kai alƙiblar kakanka Ibrahim. Sai Allah ce to fa walli wajhaka shaɗar masjid, kawai mun maka juya ka kalli masallaci mai alfarma. Ba roƙa yayi ba. An gane? To bambancin Habibu da Khalilu kenan. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke siyar da dukiyarsu a cikin bin Allah, a cikin tafarkin Allah. Siyar da dukiya ko ka bayar wajen ɗaukaka addinin Allah, ko ka bayar wajen jihadi, ko ka bayar wajen gina makarantu, ko ka bawa bayin Allah mabukata, duk abin da kai inda cikin bin Allah ne. Sai Allah ce ga misali yadda zaka gane irin alkhairin da zaka samu a gurin Allah. Sai Allah ce ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila, kaman ka ɗauki ƙwayar gero ne ƙwaya ɗaya, ko ƙwayar masara, ko ƙwayar dawa, sai ka shuka. Kana shukawa sai ta fito da zangarniya guda bakwai. Bayan zangarniya guda bakwai ta girma da ta fidda kai, sai zama a kowace zangarniya fi kullu sumbulatin mi'atu habba, sai aka samu ƙwaya ƙwaya guda 100. Guda nawa ka shuka? Nawa ka samu? 700. To haka Allah yake bawan Allah. In dai ka yi abu da ikhlasi dan Allah, to idan ka shuka abu ɗaya, Allah sai ya baka ninkin ba ninkin saso 700. To sai Allah ya ce to ba fa nan na tsaya ba, wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah fa yana ninninkawa ne ga wanda ya so. Me yasa? Saboda wallahu wasi'un, Allah mai yalwaci ne, mai falala ne, Allah ba abin da ke gagararsa, Allah mawadaci ne, alimin sannan ko masani ne. Kaga kina nan abin da Allah yake nufi, akwai wanda idan ya sadaka da abu guda ɗaya, Allah zai bashi nawa? 700. Da akwai wanda in yayi guda ɗaya sai Allah ya bashi 7,000, wani ma sai Allah ya bashi miliyan 1. Bari ba ku misali da za ku gane. Da yawa Allah yana ba mu misalan abubuwa na duniya su kama da na lahira. Yanzu misali akwai ma'aikacin gwamnati. Ma'aikacin gwamnati, misali ka ɗauki malamin makaranta. Za ga malamin makaranta sunan shi ma'aikacin gwamnati, haka ne ko baka ba ne? Sannan malamin jami'a shi ma sunan shi ma'aikacin gwamnati. Malamin makaranta, ina nufin na firamare ko sakandare, za ka samu yana ɗauka albashin ₦100,000. Sai ka samu malamin jami'a ya ɗauka albashin ₦500,000. Ina fata ana ganewa. Kuma kowanne sunan shi ma'aikacin gwamnati. Kuma kowanne za ka je ka binciki level ɗin albashinsa, sai ka ce level 12, wancan ma level 12. Me yasa wancan ya fi wancan yawa? An gane abin da nake nufi? Saboda wato falala ce ta gwamnati wannan. Wannan malamin da ke koyar da yan firamare, in ka bi diddigi ya fi shan wahala, domin shi mahaukata ke koyarwa.
Ko ba haka ba ne? Wancan kuma masu hankali ke koyarwa. Ko ba haka ba ne? Kaga wancan ya fi samun sauƙi, amma wannan kuma ya fi samun albashi da yawa. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke a bayansa. Akwai wanda yake bawansa ne zai yi aiki ya bashi abu mai yawa, kuma aikin iri ɗaya, wancan kuma sai bashi kaɗan. Ya danganta da matsayinka da kusancinka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutum ya kai matsayin famanan sakatare misali, sai ka samu yana ɗaukan miliyan 1 a duk wata. Wataƙila kuma aikin da yake yi bai kai aikin da wancan malamin jami'an yake yi ba. Sannan sai ka samu kuma wannan famanan sakataren idan wata ya yi, banda albashinsa miliyan 1, sai a ce idan ya fita daga ofis ɗinsa ya shiga wani ofis ya je ya gabatar da wani aiki, akwai allowance naira 100,000. In ya fita daga ofis ɗinsa ya bar ofis ɗinsa ya je wata ma'aikatar daban, sai a ce allowance ɗinsa naira 200,000. In ya fita daga ofis ɗinsa ya tafi wani gari, sai a ce allowance ɗinsa naira 300,000. To sai ka samu a wata abin da zai haɗa, sai ka ga ya fi albashinsa ya ninkin ba ninkin. An gane? To Allah ne yake son ya gane shi ma a cikin bayinsa akwai wanda suke da wani matsayi wanda in sun yi aiki ba irin aikin da wani shi ma haka za a yi mishi ba. Ina fata ana ganewa. Yanzu ka ɗauki gwamna ko shugaban ƙasa. Yanzu shugaban ƙasa a yanda na sani a baya, in shugaban ƙasa misali ya bar Najeriya je Nijar, to sai an ware mishi naira miliyan 90. Kawai wannan hadiya ne saboda ya bar ƙasa ya je wata ƙasar. Haka na shugaban ƙasa ka ga yawo. Shi sa ba sa zama. Duk fitar da suka yi, duk fitar da shugaban ƙasa ya yi daga wannan ƙasa ya je wata ƙasa, sai an ware mishi wannan kuɗin. In daga sai ya ƙara tafiya wata ƙasa, sai an ƙara ware mishi. Haka gwamna shi ma in ya bar jihar shi je wata jihar, sai ka ga miliyoyin da za a fitar mishi. Ya za su zauna? To Allah ma yana da bayinsa, akwai wanda sun kai matsayin da in suka yi aiki, to yanda kai za ka yi aiki ba haka za a ba su wayannan bayin nasa ba. Bari mu fito mana da wani abu don mu gane. Manzo Allah ya faɗi wani hadisi akan sahabbansa. Yake cewa da a ce mutum wanda ba sahabi manzo Allah ba irin mu ordinary, law anfaqa misla uhudin zahaban, da mutum zai ciyar da misalin dutsen Uhud na zinari, ya ta sadaka ya ta kyauta. An san dutsen Uhud ai. Ɗauki dai dutsen dala tunda shi muke gani. A ce girman sa kamar a ce dala America ne, a cika, ka ɗauka kai ta bayarwa sadaka har ya ƙare. To sai annabi ya ce ba za ka kai ladan da sahabi zai samu ba idan yi sadaka da mudu ɗaya na abinci. An gane? Me yasa? Ai sabai bayan Allah ne. Ko mutane ne irin mu. Me yasa idan muka yi aiki su za a ba su fiye da namu? Saboda matsayin ba ɗaya ba ne. An gane? To haka mu ma a junanmu matsayin ba ɗaya ba ne. Akwai wanda idan ya ɗauki abu sadaka ya bayar zai samu lada guda 10. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha.
ashiru
Akwai wanda in yayi sai ya samu 20. Akwai wanda in yayi sai ya samu 700. Akwai wanda in yayi sai ya samu ninkin ba ninkin malala gashin tinkiya. Shi yasa ake son bayan Allah mu tsaya mu bi Allah da gaske. Wallahi in kana bin Allah da gaske ka zama makusancin Allah, to abin da za ka yi za ka samu a gurin Allah ba ɗan kaɗan ba ne. Shi yasa lailatul qadar da ake magana aka ce akwai bayan Allah da duk ibada da suka yi a kowane dare sai Allah ya ba su kwatankwacin ladan sun yi ibada a lailatul qadar. Saboda me? Matsayinsu da kusancinsu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ba abin da ya kamace mu a matsayin mu na ƴan adam bayan Allah illa mu zage dintse mu bi Allah da gaske, mu ji tsoron Allah da gaske, mu nace a ƙofar Allah da gaske dan Allah ya so mu, Allah ya kusanta mu. To dama Allah ya riga ya alƙawari cewa idan ka zama bawansa kuma ka zama makusancinsa, to zai zama komai naka ma shi zai ringa yi maka. Akwai hadisi kudusi wanda kowa ya sani ko, wanda Allah ke cewa bawana ba zai gushe ba yana kusanta da ni ne da yawan nafilfili. A idan ka riƙe farillai, kana yin sallah akan lokaci, kana yin azumi, kana kaza, kana kaza, dan adam mafi yawanci duk abin da yake mafi yawanci na ibada dan adam mafi yawanci baya son shi. To amma in ka takura kanka kana yin da gasken, to sai kuma ka ɗauki nafilfili, da su ne ake samun kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana abin da bai zama dole a kanka ba, sai ka ɗauka ka tilasta kanka dinga yi, to za ka dinga samun kusanci da Allah. Allah na jan ka, yana jan ka, yana jan ka, har sai ka zama nashi. To shine Allah sai in ka zama wannan, in ka kai wannan matsayin, to zai zama komai naka ya shiga ciki. Ganin ka zai zama kana gani da irin ganin da Allah ya so ka gani, ba da irin ganin da aka saba gani ɗan adam yana gani da shi ba. Jin ka za ka dinga ji da jin Allah, kamun ka za ka kamawa da kamun Allah.
Fa bi yasma'u, fa bi yamshi, fa bi yabtishu, fa bi kaza, fa bi kaza, fa bi kaza. Allah ce wala in sa'alani, in dai ya roƙe ni, law diyan nahu, ce Allah ce wallahi sai na bashi. Wala in ista'azani, in ya nemi tsari na, ya ce wallahi sai na tsare shi. Akwai taran da aka samu fari a Makka, ana ta roƙon Allah ruwa, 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 ruwa. An yi ɗawafin, an yi karatun Ƙur'anin, an yi roƙon ruwan, duka ruwa ya gagara. Kawai ranar sai ga wani bawan Allah sai ya zo ya same su an sha wahala, ga ruwa ya gagara. Sai ya ce duk wanda yake Ka'aba ya bar gurin, in dai ya san Allah ba wata kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da Allah, saka kowa ya kauce. Sai mutane suka dinga mamaki, ya wannan mutum zai faɗi wannan magana kamar saƙo? Kuma sai kowa ya ja baya. Kawai yana zuwa nan bawan Allah kawai sai sujjada. Yana yin sujjada sai ce Allah wallahi sai ka musu ruwa. Sai wani ya ce kaga mutum ana lallaba Allah, muna magiya, shi yana cewa wallahi sai an yi ruwa. Wani ma ɗanka ne, baka san ya kai wani matsayin a gurin Allah ba, kana rena shi. Wani kuma wanka ne, wani ƙaninka ne, wani makocinka ne, wani gashi nan. To amma abin da ake so ka girmama kowa, kar ka rena kowa. Ko abin fa ba a rawani ba ne, ba a riƙa tarbi ba ne, ba a babbar riga ba ne, a'a, wannan wani abu ne daban, ba ilimi ba ne, kawai yardar Allah ce. Ina fata ana ganewa. Allah ya sa mu zama nashi. Allah ya dada mu albarka manzon Allah. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Akwai tambaya ne?
Na'am, akwai tambaya.
Na'am.
Na'am, mai tambaya ta farko yake cewa dan Allah malam, wace addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a sallah?
Annabi alaihi salatu wassalam yana addu'o'i da yawa a sallah, amma dai kamar da hadisi ya tabbatar, addu'a da manzon Allah ya fi yi ita ce Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. An ce duk duniya ba addu'a da annabi ya fi kamar wannan addu'a. Ya Allah, ya mai jujjuya zuciya, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Annabi ne fi kullum yake roƙon Allah tabbatar da shi akan addini. Mu kuma me ya kamata mu yi kenan? Kaga ya kamata mu koyi da manzon Allah. Da haka wannan ita ce addu'a da ya kamata a lazimta kowa ya ta yi. Sannan rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, addu'a ce da ita manzon Allah yana yawan yin ta saboda ta tattare komai da duniya da lahira. Wallahu a'lam.
Na'am. Sai tambaya ta biyu take cewa shin liman yana iya ɗauke wa mamu tasbihi a cikin sallah ko kuma baya ɗaukewa?
Liman baya ɗauke wa mamu tasbihi. Abinda liman zai iya ɗauke maka a sallah, ita ma sallah da ake yi a bayyane, shine karatun alƙur'ani da ake yi. Idan liman yana raka'a farko da ta biyu yana karatu a bayyane, abinda ake so kai ka dinga saurarawa. Ina fata ana ganewa. Wannan sauraron da kake yana yi kamar kai ma kana yi ne. Amma idan ya zo raka'a ta uku da ta huɗu wanda ake karanta Fatiha, to kai ma ka karanta Fatiha. Dalili shine idan yana karantawa a bayyane, in yayi kuskure zaka gyara mashi. Idan kuma yana karantawa a sirrance, in yayi kuskure ba za ka iya ganewa ba. Naka idan ka karanta kai ma shi ma ya karanta, sannan kowa ya karanta, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya duba wanda suke daidai sai ya karɓi nasu gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace, wallahu a'lam.
Na'am. Sai mai tambaya na gaba yake cewa dan Allah malam, a ja hankalin mutane akan daidaita sahu a gurin sallah. Da yawa wani lokacin mutane idan suka shigo masallaci sukan iya barin space tsakanin su har na akalla gurin da mutum biyu za su iya shiga. To shine yake so a ja hankalin mutane akan irin wannan abin da ake.
To gaskiya sahu abu ne mai kyau, kuma sahun sallah yana daga cikin wato abin da yake ƙara zama cikakkiyar sallah ta samu kamala. Fa inna tasbiyatu sufufi min tamami salah. Zaka ji ana cewa cika sahu yana daga cikin cikar sallah. Ana cewa suddul khalal, ku wato rufe kowace kafa. An ce mafi yawanci in ka bar kafa to sheɗan yana shiga, in ya shiga sai ya muku wasu wasi. Akwai wani bawan Allah mai bin Allah sau da ƙafa, bawan Allah ne mutumin kirki. Wata ran kawai sai yake addu'a saboda yadda yake jin sharrin sheɗan, sai yake cewa kai, shi da zai ga sheɗan ɗin nan saboda irin sharrinsa da yake ji. Ashe Allah ya karɓa addu'arsa. Sannan sai zo masallaci ana sallah, sai aka bar space. Ina son gaya muku illar barin space ɗin, an gane ko? Kawai sai ga wani mutum ya shigo wannan gurin. Da ya shigo, da aka yi ruku'u sai ya fita, sai ƙara shiga wani gurin. Har aka ɗago Bai samu ruku'un ba, aka yi sujada bai yi ba, ya ƙara shiga wani, duk inda aka bar wani gurin haka ya dinga shiga, ya shiga can, ya shiga can, ya shiga can. A taƙaice dai har a gama sallah bai samu raka'a ko ɗaya ba. Kaga shedan ne. So bayan ya gama, tunda roƙon Allah yayi, Allah kuma ya amsa mishi. Sai mutumin nan sai ya kira shi ya ce, kai dai amma ba mutumin kirki ba ne. Ka zo ana sallah, ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga, bai san ko waye ba. Amma shikenan sai ka ƙi yin sallah kuma kai ta mutane wasa. Shi ko shi kadai yake gani, ba wanda yake ganin shi. Sai ce, kai ba kai ne kake roƙon Allah ya nuna maka shedan ba? Sai ce eh. Sai ce to ai shi ka gani. Sai ce abin da yasa ka ga kai ban damu da sallar ka ba, ban je gurin ka ba. Wayancan da ka na shiga sahun su ina son bata min sallah ne. So na riga na auna a sanin da na yi, tunda kowa ya san shedan ai masani ne. Yace dukan su duk sun kusa mutuwa, wani shekara ɗaya, wani shekara biyu za su mutu, gara in ɓaɓɓata musu ibada su mutu ba imani. Kai ku da na duba na ga sauran shekara wajen 30 ka mutu, ya rawa da kai. Kawai sai tafi ya ƙyale shi. Bayan ya tafi sai mutumin ne ya shiru, sai ce to sauran shekara 30 in mutu, na haɗa kai na sakewa, ina masallaci kullum ina ta ibada. Kai, ai ni ma dai bari in fita, ni ma na ji daɗin rayuwar nan tawa. Zai zo ya mai ya ƙara'i. To aka ce a ranar, kun san mafi yawanci ɗan adam duk ba iskancin da kaga mutane suna yi dan su ji daɗi ne ko? To ɗan adam mafi yawanci wani zuciyar shi zaka samu babba ne, mutumin kirki ne, amma zuciya tana son duk saban da kake gani ana yi, zuciya tana so. Me yasa ba zai ba? Tsoron Allah. To da haka shi ma sai ga tunda sauran shekara 30 bari je ɗana. Aka ce a ranar sai ce bari ya fara zuwa gidan karuwa ya ga ya ake yi ne. Aka ce da ya je gabatar da wani abin a gurin ya rasu. Ashe ajalin shi ya riga ya zo, shi ɗin ya sai ya ɓata mishi aikin shi ne kawai. Ina fata ana ganewa. To kun ga kenan ashe shedan yana shiga sahu sahu yana me dan ya ɓata wa mutane sallah. Saboda haka gaskiyar magana ya kamata idan an shiga sahu ana cewa haɗa kafaɗa, a haɗa sahu ɗin abu ne mai kyau. Yana daga cikin abin da zai ƙara cika maka sallaka. Sannan haɗa sahu siffa ce ta mala'iku. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantsuwa wasafati saffa. An gane ko? Mala'ikun da suke yin sahu sahu. To mu ma idan muka shirya sahu sahun nan, ka je Ka'aba ka ga yadda za ga ana wannan sahun, za ga abin sha'awa. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana son wannan sahun da ake yi. Ina fata ana ganewa. To kaga ai zaka so a ce ka shiga cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Na haka da gaskiyar magana ya kamata a ringa ƙoƙari wajen haɗa sahu da jera shi da haɗa ƙafa sosai da kuma toshe duk wata kafa da shedan zai shigo, ko shedan mutum ko shedan na aljani. Wallahu a'lam.
Sai tambaya ta gaba yake cewa, shin malam wai a karatun sallah na tahajjudi, shin karatun alƙur'anin gaba ɗaya ake yi ko kuma akan iya rabawa? Sannan kuma ya ga, ban sani ba dai a inda ya gani, amma dai akwai inda ya ga sai a yi karatu da yawa, gobe kuma idan an dawo gobe sai a dawo baya. Wai kamar me?
Ok, to na fahimci tambayar kaman akwai wanda suke ganin ana sallar tahajjudi wai dole sai an yi sauka. Ko? To ba dole ba ne. Sannan wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ne wa manzon Allah umarni ya tahajjudi. Ma'anar tahajjudi shine ka tashi ka yi nafila cikin dare. Wannan manzon Allah shi kullum a cikin tahajjudi yake. Shi manzon Allah ma tahajjudi a gurin shi wajibi ne, ba kan mu ba. Mu yanzu mun ga dama mu, mun ga dama mu ki. Sannan abu na biyu abin da ake so shine faqara umma ta yassara min alqur'ani. Da za ka zo sallar tahajjudi mutane suna bayan ka, kai ta karanta qul huwallahu kai kamar sau 100. An gane? Sai kai ruku'u. In ka tashi ka ƙara yin qul huwallahu sau 100 yayi. Ba dole sai ka ɗauko daga baƙara ka kai nasi ba. A cikin sabon manzon Allah akwai, ina jin Abdullahi bin Abbas ne in ban manta ba, an ce yakan yi tahajjudi da aya ɗaya. An ce ya taɓa ta da sallah bayan Fatiha yana karanta waja'at sakaratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid waja'at sakaratul maut, yayi ta maimaitawa, yayi ta maimaitawa har gurgurdan tsayuwar da yayi. Muna fata ana ganewa. Dan haka abin da yasa mutane za ga ana yin sauka alqur'ani saboda ƙarin neman falala ne, kuma abu ne mai kyau a karanta alqur'ani a sauke shi. Wasu kuma sai ka ga idan suka yi yau suka yi gobe a inda suka tsaya, wasu ma sai su dawo baya.
Amma yanzu kamar misali in ka je Ka'aba ko ka je masallacin manzon Allah, za ka ga mafi yawancin suna yin karatun, wato ba sauka suke yi ba. Idan suka yi gwargwadon abin da suka yi, in Allah ya kai mu baɗi, sai su tashi daga inda suka tashi suka tsaya bara. An gane, haka suke mafi yawanci su a can. Amma mu nan mafi yawanci abin da sa ga muna yin saukar, saboda Allah ya mana baiwar mahaddata Qur'ani ne. An gane? Ka san Qur'ani wani lokacin in ka haddace shi, wato sai ga ya zama kamar ba shi da yawa. An gane? Su kuma can a ƙasashen Larabawa mahaddata Qur'ani karanci suke yi. Yanzu da yawa wannan masu karatu a harami ɗin nan, in ka same su za ka samu wato a cikin mutum 1000 aka samu mutum ƙwaya ɗaya. Shi yasa za ga mahaddacin Qur'ani ke da daraja a can sosai. In aka ce wani mahaddacin Qur'ani ne, in ka ga motar da yake hawa, ka ga askar da suke tsare mishi lafiyar shi, in ka ga irin alatin da yake samu duk wata, abin sai ɗaga maka hankali. Saboda suna girmama shi sosai matuƙa da gaske. Mu kuma nan ina jin ko dan mun yawa ne? A to ala'i ɗaya sai ka ara ma 10. Fiye ma da haka ko? To shi sa abin sai addu'a. To mu kuma nan saboda Qur'anin ya kama mu, sai gan aka zo kawai nan da nan. Wani shi ya fi son yayi da yawa. Ina fata ana ganewa. Da amma dai abin da aka fi so a nafila da kuma sallar da jama'a, a ringa yin ka a tsananta. Eh, manzo Allah sallama ya hana tsanantawa a sallah in kana yi da jama'a, ko da ma ta farilla ce. Ha annabi ke cewa ka sani akwai masu rauni, akwai ma da manzo Allah sallama fa wani lokacin ana sallah, yana cikin karatun sallah, da ya ji yaro ya yi kuka a bayan wata mamu da suke mai sallah, sai datse karatun sai ya ruku, saboda maslahar yaro ƙwaya ɗaya. La ilaha illallah. Saboda haka kenan ashe ba wai tsawaitawa ba ne. Abin da aka fi so shine yi dan Allah. Kawai abin ikhlasi Allah ya karɓa shine abin da ake fata. Ina fata ana ganewa. Saboda haka kamar yadda na faɗa, ba wai dole ne sai an yi sauka ba. Sannan dan an yi an sake dawa baya, kaka ce a ba mahaddata ba ne ba ka a'a. Wani ma za ga Qur'ani yake dubawa yayi ba komai. Ko ba haka ba? Tunda wani ba mahaddaci ba ne. Kuma yana kwaɗayin abin. Saka in ya kalli Qur'ani yayi shikenan. Dama dai aka Fatiha sai aka ce ita dama ba makawa, ko mutum bai iya ta ba, ko da Qur'ani sai ya kalla. Haka karatun sallah faqara ma ta yassara aka ce in dai Fatiha ta zo sai kai abin da ya sawwaka. Amma wannan nafila in ka sa kanka za ka ɗauki Qur'ani ka karanta, wasu ma waya suke duba suna karantawa, duk dai abin da ake nema shine neman dacewa. Sannan Annabi sallama sai da Aisha ta tambaye shi take cewa ya Rasulullahi, idan Allah ya bani damar yin addu'a da Lailatul Qadari, wata addu'a ya kamata na yi? Annabi sai ya koya mata Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Shi yasa wannan addu'a ake son a duk dare, a duk dare ka dinga karanta ta. Saboda annabi ne ya koya wa matarsa a bassansa cewa ki dinga karanta wannan addu'a. Haka ne ya kamata ma duk mu dinga karantawa. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ƙara mana san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara mana imani.
Amin.
Lokacin manzon Allah shikenan ko? Da abin da muka karanta daidai, Allah ya haɗa mu aladan. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya tsare mana imanin mu. Allah ya tsare mana mutuncin mu. Allah ya tsare mana addinin mu. Allah ya tsare mana duk abin da ya ba mu. Allah ka tabbatar da mu akan imani. Yan uwa, mutum ya ringa yawaita addu'a ta ƙarin imani. Saboda annabi ya faɗi wani hadisi mai ban tsoro. Ya ce idan zamani ya zo ƙarshe, mutum zai iya waye gari da imani kafin yamma ya zama kafiri. Ko mutum ya yammaci da imani kafin gari ya waye ya zama kafiri. Da wannan hali da muke cikin wannan zamanin, idan muka kalli yanayin rayuwar, za mu ga ba abin da ba zai iya faruwa ba. To da haka a dage da yawaita wato addu'a ta ƙarin imani. Sannan abu na biyu, a dage da yawan karanta la ilaha illallah. Wannan zikirin da kuke ganin ana yi, mutum ya dage ya ta yi. Saboda annabi ya ce jaddidu imanukum bi qawli la ilaha illallah. Ku ringa sabunta imaninku da faɗin la ilaha illallah. Kullum kana faɗin la ilaha illallah, to imanin kana zama sabo, kana upgrading ɗinsa. An gane? To a ringa yawaita ta. Ko da baka ɗariƙa ka yawaita. Ina fata an ga ita ɗariƙa ba dole ba ce. Wanda Allah ya sa zai shiga shi zai shiga, amma ko da baka yi, to ya zama kullum kana yawan karanta, ka ɗauka wa kanka wuridin kawai. Kullum ka dinga yin 1000 ko 500 ko 100 ma misali. Dan Allah. An gane ko ba wanda zai hana ka. To haka Allah ƙara tabbatar da mu akan imani.
Amin.
Baka sai na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A duk wanda suke da buƙatu, Allah ya biya buƙatun suna alkhairi. Maza da mata da suke neman aure, Allah ya su da mutanen kirki.
Amin.
Magabatanmu da suka gabata, Allah ya gafarta musu.
Amin.
A shugabanninmu, Allah ya riko da hannayensu.
Amin.
Mu kuma Allah ba mu ikon yin biyayya.
Amin.
Hali da ake cikin na kuncin rayuwa da talauci, Allah ka yaye mana.
Amin.
Abinda za mu ci mu sha mu sira mu taimaki ƴan uwanmu, Allah ka hore mana.
Amin.
Barka sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karanta Fatiha da salatul Fatiha.
Alhamdulillah.